Da kuɗi, ban da kuɗi, ban da kuɗi. Ban da kuɗi, ban da kuɗi, matan, ban da kuɗi, ban da kuɗi. Kai, abokina, aka yi ne?
Ya ne?
Wallahi lafiya lau, ya gari?
Lafiya lau, ya aikin?
Daga ina haka kai?
Lafiya ƙalau.
A lallai ka ce yau za mu sha ice cream.
Lallai ko za ku sha ice cream.
Me wannan? Haba malam. Gaskiya kana mun wayo da yawa, na rantsi da Allah, wannan jin daɗi. Shi yasa kake wani freshen up, kana wani mummuriya, billahi lazi ban yadda ba. Duba wasu sabulai da wasu mai da wani wayewa, sai wani fari kake kana ƙara haske.
Wannan DJ yana jin mu ko kuma ya kashe layin ɗaukan mu?
A kai, daman rehearsals muke, ba wai recording muke ba ai.
Yauwa.
To ya aka yi?
A wannan ba nawa ba ne.
Ban gane ba naka ba. Saƙo aka baka?
Ba saƙo aka ban ba, ni na siyo da hannuna. Amma na mutuniyar ne.
Wa? Mary. Kai, ba ka da dama. To.
Wato ka gane ne? Shi yasa na zo wajenka saboda wato ina so ka ban shawara. Shi yasa na zo wajenka saboda ina masifar son bebin amma 'yan sa ido sun yi yawa.
Ina jin ka.
Ina masifar son bebin nan amma 'yan sa ido sun yi yawa. Shi yasa na zo mu zauna ni da kai mu shawara.
Abokina, ka san mene? Share su kawai. Yanzu dai me abin yi, yaushe za mu kai mata?
Yauwa, to da ni lissafi na, ka gane? Mu fara rubuta mata wasiƙa mu tura mata. Washe gari sai a kai mata wannan saƙon.
Kai da Allah, wari da Allah. Wai kai har yanzu baka daina wannan ƙauyancin ba, kai wani irin mutum ne?
Okay.
Me na wani rubuta wasiƙa? An wuce wannan ƙarnin, malam. Ai, haba da Allah.
Okay, gaskiya da Allah. Okay. Na zo wajenka za ka yarfa ni ko? To shi kenan, tun da wula.
Kai, a haba abokina. Ka gane? Yi haƙuri. Ba wai haka nake nufi ba da Allah. Ka gane, an riga an wuce wannan ƙarni. To yanzu dai me abin yi? Yanzu me abin yi?
To dama dai kamar yadda na gaya ma, ni so nake yi, in aka fara kai mata wannan saƙon sai kuma mu je, kuma in aka kai mata wasiƙa sai kuma mu je.
Yanzu ka san me za a yi? Ba wasiƙa za a rubuta ba. Ya kamata mu samu time ne ba ka samo mana nambanta. Ka gane, in ya so sai mu drafting text sai a tura mata.
Ina da nambar ta, akwai inda na kwafi nambar a gida. Bari kawai in je in ɗauko nambar sai in zo.
A'a, to tunda abin haka ne, yanzu abin da za a yi shine, ka gane, in ka kawo nambar, sai mu rubuta text mu tura mata. Yanzu anjima sai mu haɗu.
To, zuwa ƙarfe nawa za ka bar nan?
Ƙarfe 4. Zan bar studio ƙarfe 4 so that sai mu haɗu a can. Mu haɗu kawai a can.
Mu haɗu a can?
Eh. Mu haɗu a downtown ba? Kai!
Ba damuwa.
To shikenan, take care. Tafi, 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 je ka, je ka, je ka, je ka.
To shikenan, shikenan.
Riba.
AC nan. Ba zan iya da wannan hannu ba.
Gafaran ku dai. Sannun ku, ya jikin naku?
O jare mama, da sauƙi.
Ba na ce ba na son sake ganin ki a nan wurin ba? Eh, fita ku bani wuri.
Stella, ya isa haka. Please find place for them to sit down.
Na gode. Allah ya albarka.
Amin. Gaskiya zan gaya maka, mama. Mun hakura da aiki Allah wuya. Saboda mutumin da ba shi da tausayi ɗan adam ya ɗauki shinkafa ɓera, poison, ya zuba a cikin shinkafa mu. Ina gani ba shi da wani amfani.
A'a mai gida, ba za a yi haka ba. Shi yasa dama na zo in ba ku haƙuri. Duk wani abin da ka ga ya faru, ba laifinta ba ne, laifin ɗan uwanta.
You see, ah?
You see am?
Quiet.
Ɗan uwanta ne Aminu. Wallahi baya jin magana. Duk wannan abin da kaga ya faru, sharrinsa ne da shi da abokansa. Ita kanta yanzu haka mahaifinta yana gida. A jiyan shi kansa da suka kai shi asibiti, kowa ya ɗauka ba zai kwana a duniya ba. Sakamakon shi ma ya ci abincin da kuka ci. In kuma ba ku yarda ba, ina so ku haɗa ni da wani mu je ya tabbatar muku da gaskiya.
Ba komi, mama. Eh, Alawiya abun nima ina shakka. Alawiya za ta iya kashe mutum? Saboda na san tana so mu sosai sosai. Ba za ta iya kashe mutum ba.
Ku yi haƙuri don Allah, mai gida.
Ba komi.
Wannan abu, duk hukuncin da kuka ga za ku ɗauka akan ɗan uwanta Aminu, ba zan hana ku ba, amma don Allah don Annabi, maganar korarta daga aiki, ku yi haƙuri, ba abin da muka dogara da shi.
Mama,
aikin nan da shi muke.
Babu komi, tashi. Ranta ne ya ɓaci sosai sosai. Eh, zai wuce. Ba komi.
Gode, Allah ƙara albarka.
Amin.
Sannu.
Mama?
Sannu.
Mama?
Wallahi kai kana da matsala. Me haka? Ka sa ni a gaba sai dariya kake mun. Faɗi abin da kake son rubuta, in rubuta da Allah. Ni ban san irin wannan abu.
To shi kenan. Ka gane? Wallahi tallahi abokina, na ma rasa ta inda zan fara ne, kaina duk ya ɗaure. To amma dai shi kenan. Ka gaya mata cewa wato na jima ina son ta a cikin ƙoƙon raina. Da ita nake kwana, da ita nake tashi.
Wallahi kai ka cika shirme. Wai ni har yanzu baka fita daga cikin wannan system ɗin ba ne? Ka fito directly ka gaya min abin da kake so. Ban san ka rinka wani murɗa murɗa, wani kwana kwana, ka gane? Saboda ban san in rubuta abin da ba shi ba ne.
To.
Ina jin ka.
To shikenan, yanzu ka rubuta mata bayan dubun gaisuwa tare da fatan kowa da komai lafiya.
Wannan ai tsohon yayi ne dan Allah malam. Malam, ka shigo birni mana, ka zama ɗan gari. Me wani bayan dubun gaisuwa tare da fatan kaza kaza kaza? Ka gane? Kawai ko what you will do, kawai ka ce irin salam. Ka gane? Kana cewa salam, in ya so sai mu ƙarasa. It's better ai.
To shikenan, ka ce mata salam ɗin.
Yawwa.
Ka ce mata salam.
Salam na rubuta, mu je.
Ka gaya mata cewa ina son ta a cikin ƙoƙon raina. Da ita nake kwana, da ita nake tashi. Ka gaya mata cewa ta sani ita ce ƙwayar nama ɗaya tilo a cikin abincina. Mary ita ce gadon bayan da yake iya ɗauka na. Ka gaya wa Mary cewa ita ce hasken da yake haskaka kabari.
Subhanallahi. Haske kuma don ubanka, an ce ma ana neman hasken wani ne a kabari? Hasken Ubangiji ake nema. Waye yake da hasken da zai haskaka ma? Ka kiyaye ni da Allah.
To, shikenan, na ji.
Ina jin ka.
Yawwa, ka rubuta mata cewa ita ce sakata da take buɗe min dukkan farin ciki na.
Okay.
Ita ce almakashin da ke datse.
Ya mana Kamun a hankali.
To to.
ina ai rubuta kuma sai ka ga Ai. Aha.
Ita ce kokar da take doke dukkan wani maƙiyi nawa.
Allah nawa. Cau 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 cau. Ƙaura ba. Ci gaba.
Ita ce nakiyar da ɗanɗanonta ya fi kowane ɗanɗano daɗi a bakina.
Allah.
Ita ce akuyar.
Uzubillah, akuya? Kai, amma kai banza ne. Ya za ka kira mutum akuya, balle ma wanda kake ƙauna? Haba malam, da Allah kai ka cika shirme, billahi lazi.
Ai matsalar ka ni matsalata da kake nan, ka banni ka ji na sauka mana mi zan ce.
Malam jimana, akwai wani abin da zaka ce, ya za a yi ka haɗa abin da kake ƙauna da akuya? Malam, ba wani abu mai kyau da zaka haɗa da akuya game da wadda kake ƙauna.
To, na ji, shikenan, mu ci gaba. Ka ce ita ce
Ita ce me?
Ita ce wacce nake so mana.
Na ba ƙaramin Wallahi kai da kake da matsala, kai ba ƙaramin iska ba, dalla ta cika Ita ce me to?
Kana da matsala wallahi. Wallahi tallahi kana da matsala. Ka ce ita ce, ita ce ni.
Ita ce me?
Ita ce ni mana.
Stella, ka ƙyale wannan yarinya ta ci gaba da aikinta.
Ba zai yi ba. Kaji na rantse ba zai yi ba. Ba inda za a yi dan uwanta ya ne ya kashe mu kuma mu ƙyale ta ta ci gaba da aiki a nan gidan. Sai ka ce wai su mahaukatai, if you are mad, I am not mad. You hear me? Allah kaɗai ya san kun me suke shiri nan gaba. I am going to take a very drastic action on this.
Kai ka kasa gane abun da ya sa na ce ka ƙyale ta ta ci gaba da wannan aiki. Kai baka iya zama da mutane ba ne? Ah, ina da ki?
Ofisin 'yan sanda, of course. I am going to arrest Aminu or whatsoever he calls himself.
Bari in gani wurin da za ki bi ki tafi wajen 'yan sanda. Ma rọra ṣe o. Idan kika kai su wajen 'yan sanda, zance kawai za su yi su raba ku, su ƙyale ku da rigima. Amma tun da muna zaune a cikinsu, ba za ka san lokaci da za su rufe ido su biyo baya su cutar da mu ba. Wannan yaro Badaru haɗari ne fa. Gara ka rabu da su, su ma su rabu da mu, mu zauna lafiya. In kina kai karansu, sai dai mu bar gari nan gaba ɗaya. Ka tuna lokacin da yaro nan ya duka Abiola, kike kai su wajen 'yan sanda? Saboda haka ya biyo baya ya nemi ranmu. In ya sake kai su wajen 'yan sanda, in ya fito, to ba waya o, ba zai kuskurewa rayuwa mu ba.
Oh my God.
Na gaya ma.
To ina na jefar da shi. So ya aka yi ne? Har yanzu ba wani labari ne?
Akwai labari. Jiya kawai nake gaya ma. Amma fa labarin fa ya so ya ɓaci.
To ai hakan nake so. A destroying ɗin komai da komai, komai ya ɓaci. Eh? Ko bai ɓaci ba ne ne?
Ya ɓaci mana. Jiya kawai ina zuwa gida, Alawiya ta kawo abincin nan, ko ba sai na je na tadda babana ya hau kan abincin nan yana ci ba. Kwana yayi yana amai, shingen kaɗan ya mutu.
To ai laifinka ne. Ai da ka musu warning tun kafin ta kawo wannan abincin. Da haka.
Mantawa na yi. Sai da na dawo kawai na tadda shi ya hau kan abincin yana ci, kawai na bal da kwanon.
In ce dai bai mutu ba ko?
Eh, ya kusa dai mutuwa amma yana nan yanzu.
Wayancan ƙadangarun kuma fa?
Ai 'yan iska ne ƙadangarun nan. Taurin rai ne da su. Ɗan kan uba, ni na ji labari ma an cewa an dawo da su wai gida, an sallame su daga asibiti.
Kai. To ko espiya aka saka musu ne?
Wa ya sani to?
Gaskiya ban ji daɗin wannan abun ba. Na so a ce da sun mutu an manta da su gaba ɗayansu. Eh.
Kai.
Me haka ya kake kunna mana abun nan a nan wajen ne, eh?
Kai ware. Raina ya ɓaci irin wannan ka ce ba zan kunna wannan abun ba.
Eh, ya ina gaya ma baba na kusa mutuwa kuma kace zaka zo ka ce za ka kunna mana abun nan a nan wajen, eh?
To ubanka ubana ne? Kai, AK, me haka? Faɗa za ka yi da ni? Kai, sa riganka AK, yawa ne. Yawa ne irin wannan abu. Jibe ka fa inda ka cire riga, da ni za ka yi faɗa ko da wa za ka yi faɗa? Eh, ce mu tafi. Ka gane?